Lillahi rabbil alamin. سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا أئمة الشيخ اهضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. A yan uwa, barkanmu da dawowa a wannan halka ta biyu a yau, wanda kuma ita ce ta takwas a silsilar halƙoƙinmu na muna godiya. A wannan halka, kamar yadda ta gabanta ta wuce, shine na fara ta da cewa muna raba da amsa gayyatar mu da malam yayi. Kawai dai na mai gyara na cewa kar ya ce ya gayyace mu. A'a, ni gayyata ta a gurin shi da ke kasan mu an koya mana ladabi. Ba duniya na fito na shaidawa ce ina gayyata shi ba, waye shi na ɗauka na kira da kaina, da kaina, baya da kusan wata 2 ko fiye da haka, da kaina na kira. In yayi gardama zan sanya odiyon kuji dan na yi rikodin wayar. Da kaina na kira shi nake faɗa mar in yana da wani abu da yake ganin za mu tattauna, musamman kadiyar ganin annabin nan da yake ganin bata inganta ba, mu kuma muna ganin ta inganta, da Allah ya sanya mana lokaci mu tattauna ta. Sai ya kaudar da hankali na a lokacin. Ashe malam yana nufin zai je yayi nazari ne. Sai da ya je ya kwashe wajen wata 2 yana ta buge-buge, yanzu ya fito ce ya tumbatsa ya shirya, wai ya tattaro tambaya 10. Ina roƙonka ka ƙara wata 10 su zama 20. In ma ka ga dama gomar ka ba ka ƙara 10 ba, ka linka ta 10 su zama 100, wallahi zan amsa su. Amma ka san duk tambaya ɗaya ni ma ina da ɗaya, ni ma zan maka. Saboda haka in 10 gare ka da ni, 10 gare ni da kai. Idan 100 gare ka da ni, 100 gare ka da ni, in to ni ma 100 gare ka da ni. Saboda haka in kana da 110, in kana da guda 100 da ni, to ni ma ina da guda 100 da kai. Wannan shine kawai. Kuma ina murna da yadda za mu haɗu da Allah. Kamar yadda faɗa da ta ce cewa ya faɗa muku bayan na kawo maganar Shehu Dan Fodiyo a cikin Walan Ma Balagtu, sai ce wai littafin ma bai inganta zuwa ga Shehu Dan Fodiyo ba. Da maganganun shi na cewa wai ya kira wani mutum a Sokoto ko ɗan gidan wane ne, wai ya tabbatar masa. To ɗan gidan wane ne yayi ɗan gidan Fodiyo? Ɗan gidan ɗan Fodiyo? Eh, in ka kira ɗan gidan wani, to ni bari in kira ɗan gidan Shehu Dan Fodiyo. Ka san ko ɗan gidan wa zaka kirawo ya bada shaida akan littafin Shehu Dan Fodiyo, bai kai ya ɗan gidan Shehu Dan Fodiyo wanda duk rayuwar tare aka yi da shi ba, shine Shehu Muhammadu Bello. Gashi yana maimaita abin da Shehu Dan Fodiyo ya faɗa a cikin littafin Walan Ma Balagtu, sai ta shi ma ya faɗa masa baki da baki. Ga abin da ya ce, ya ce wa akhbarani, ya ce babana Shehu Dan Fodiyo, wannan shine Infaqul Maisur, shafi na 58, shafi na 58, a cikin babi, a cikin fasali na 10, fi tarjamatu walidil muallif radiyallahu anhuma. A cikin wannan fasalin sai ya ce wa akhbarani mahaifina shi hina hasala lahu aljazbul ilahi, lokacin da jazaba ta Ubangiji ta samu gare shi, bi barakati salati ala nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, ta albarkar salatin da yake wa annabi sallallahu alaihi wasallama, iz kana yuwazibu alaiha, saboda shi Dan Fodiyo ya kasance yana yawan dawwama, yana yawan a laizamtar yi wa annabi salati, min gairi malalin wala kalalin, ba gajiya ba kasala, wala fataratin kuma ba yankewa. Amaddahu Allahu bi faidal anwari, aiko saboda wannan albarkar salatin sai Allah ya mai madadi na faidar al'anwar. Kaji faira, bi faidil anwari, in jiwa ashe in an ce alfaidatu kwaranyo na hasken fadar Allah, to gashi ashe shi ma shi Dan Fodiyo ya samu irin wannan bi faidal anwari bi wasitati Sheikh Abdul Qadir Aljili radiyallahu anhu, ta hanyar wasiƙar Shehu Abdul Qadir Jilani. Kaji kai da kake cewa hilalinka ya zo ya tsatsara ku, yana cewa wai waliyai Shehu Tijani an ce waliyai suna samun madadi ta wasu da shi, hilali ya ta zage-zage saboda hilali jahili ne bai san wannan ɓangaren na waliyai ba. Kai ma ka biya jahili kuke ta haukata da kai da shi. To yau gashi Dan Fodiyo ya ce shi ma abin da ya samu a matsayin shi na waliyi ya same shi bi wasu dati Shehi Abdul Qadir Jilani. Jilanin nan da lokacin Shehu Dan Fodiyo shi Jilanin radiyallahu anhu ya fi shekara 500 da wafati. Amma a hakan shi Shehu Dan Fodiyo ya san cewa wannan ruhin na waliyai yana madadi, yana madadi. Kaji amaddahu Allahu Bi faidil anwari bi wasitati Sheikh Abdul Qadir Jili, abin da kuke ta tattaunawa. So da haka yana daga abubuwan da nake so, na san kana girmama gidan Fodiyawa, Allah ya saka musu da alkhairi. Kai ba kana girmama su dan ɗariƙa su ba, a kana girmama su dan alherin da Ƙadirawan Sokoto suke yi maka in ka je tafsiri. Har ma idan corona ta hana ba a je tafsirin ba, za ka riƙa karanta musu, wane ya saba alheri da mun je, bana Allah ya saba mu je ba, amma abin da suke yi ba za su fasa ba, wato roƙo talwihan. To dan abin nan da suke maka in ka je shine kake wa, shi yasa kake kaddara Fodiyawa a yanda ka saba cin mutuncin malamai. Billahi lazi ba dan da alaka ka da mutanen Sokoto kana zuwa tafsiri ba, na rantsi da Allah shi dan Fodiyan ma da sai ka ci mutuncin shi. Amma wannan shi ke nuna cewa zaka iya ɗaga wa mutum kafa dan duniya kawai, dan kiwon duniyar ka kadai kake ɗaga shi dan Fodiyo kafa. To tunda Allah ya sanya su suna daga malaman da kake mutuntawa, cikin munazaran mu da kai lallai zan yi ilzamin ka da abubuwan da su Shehu Dan Fodiyo suka rubuta. Yana da littafansu da yawa, kuma na san me suka faɗa. So da haka zai zama cikin as-salaf ɗin da za mu tattauna akai, magabatan, fahimtar magabatan zan riƙa kawo maka tasu kamar irin wannan. Sai ce biwa sadati Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu anhu wa jaddihi ar-rasuli sallallahu alaihi wasallam, da kakan Sheikh Abdul Qadir Jilani shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fashahada min ajaibil malakuti, kaji Dan Fodiyo, inji shi Muhammad Bello ce Shehu Dan Fodiyo mahaifin nan nawa sai ya ga ajaibul malakut, ajaib abubuwan mamaki na malakutun lahi tabaraka wa ta'ala. Kaga wa kazalika nuri Ibrahima malakutas samawati wal ard, wancan abin malakutus samawati wal ard da Allah nuna Annabi Ibrahim, yau ga Shehu Dan Fodiyo yana cewa shi ma an nuna mai ya gani. Wa shahada min ajaibil malakuti, abin da Allah ya ce a Qur'ani ya gaya mashi Annabi Ibrahim, ya nuna Annabi Ibrahim, nuri Ibrahim malakutas samawati wal ard, yau ga shi Dan Fodiyo yana cewa shi ma ya gani, in ji wa, in ji dan shi Muhammadu Bello. Wa hasala ala garaibil jabaruti, ababan mamaki na jabarutun lahi tabaraka wa ta'ala. Na mutum da ka saba latsa kwamfuta ka ce in ka ji su baye sun ce kaza suna nufin kaza, in ka to sai ka koma ka sake latsa kwamfuta ka gaya musu me shi Dan Fodiyo yake nufi da malakutu, ko shi Muhammad Bello da mahaifin shi ya faɗa masa me ake nufi da malakutu, me ake nufi da gara'ibu, da jabarutu, duk sai ka musu bayani. Bari ka ji, ya ce wa shahada af'alal asma'i was sifati was zati. Kai Shehu Dan Fodiyo har sai da ya ga ayyuka na asma'ullahi da ayyuka na sifatullahi da ayyuka na zatullahi. Gashi wa shahada af'alal asma'i was sifati was zati. Sai ce wa waqafa alal lawhil mahfuzi, ya ce Shehu Dan Fodiyo ya tsaya akan lawhul mahfuz. Wa fakka ramzahul malhuz, ya ce duk wani ramzi, abin da ake nufi da ramzi abin da bai fito ƙwaro-ƙwaro ba, an yi shi kamar wani zane-zane amma yana ishara zuwa ga wani abu, shine ramzi. Sai ce to duk wani abu wanda ba a fahimta shi karara a cikin lahul mahfuz, ya ce Shehu Dan Fodiyo sai da ya gane shi, ya warware shi filla filla ya san shi. Wa fakka ramzahul malhuz wa kasahul haqqu ta'ala hullatar da'awati ilayhi. Anan Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya mai complain na kaya na da'awa, wato kama a ce an sanya mai alkyabbar kira zuwa ga Allah. Wata wajahu tajal hidayatu wal irshadi ilaihi, ya kuma sanya mai kambe, ma'ana ya mai rawani na kira zuwa ga Allah da shiryarwa zuwa ga Allah. Fanada munadil hadarati, a nan ne fa mai kira daga halara Allah yayi kira. Mi ya ce? Wai kaji dan Allah mu ji wannan da kyau. A littafin Shehu Muhammad Bello ya ce mahaifin shi ya ga mai baki da baki. Wannan hikayar ita ce a cikin wannan ma balaktun da ka ƙaryata kace wani ya ga masu kutuba littafin Shehu Dan Fodiyo, ga abin da dan shi yake faɗa. Yace a nan bayan duka an mai haka, ya je ya ga af'alillahi, af'al zatillahi da af'al asma'illahi da af'al sifatillahi, ya ga malakutu, ya ga ajaibul malakutu, ya ga gara'ibul jabaruti, ya ga lauhul mahfuz, ya warware dukkan ramzin da ke cikin lauhul mahfuz. Allah ya sanya masa alkyabba, ya masa rawani, ya sai kuma mai kira a halar Allah sai ya kira ya ce ya ayyuhan nas ajibu da'i Allah, ku mutane, ya ku mutane, ku amsa wannan mai kiran zuwa ga Allah, gashi ku amsa masa. Yace marratin marrat, wato ya ta maimaitawa, ya ta maimaitawa. Sun maƙala yufaku anhu manufik, sun maraddahu alhaqqu ta'ala ila mahallin ifaqa. Sai ce to bayan nan sai Allah ya dawo da shi a mahalli na wancan yana a cikin halatu alfana, shine halatul jazbi. Yace to sai ya dawo, sai Allah ya dawo da shi cikin halatul baqa, shine halatu as-sahab bayan mahab ko Liyata atta lahul irshad wa da'awa, ce Allah ya dawo da shi zuwa halin al-ifaqa din, wato falkawa bayan jazba. Sai ce yayi haka domin kiran da yake son yi zuwa ga Allah ya yiwu. Wa rubbama ta'ahadu anwarul jalali faqabadatu. Sai ce amma bayan haka so da yawa kuma wasu lokuta haske na halar Allah sukan iya a kawo damƙa akan shi, sai su zama sun dan sake jefa shi cikin wannan halin nashi na jazba. Aw tafaqqadahu anwar jab. Wannan dai a gurguje kenan. Littafin muna da maganganu da yawa a ciki, kuma yana daga cikin littafin da insha Allah ka shirya kare abubuwan da suke ciki, dan za mu maka hujja da su a cikin karantarwar sufaye da abin da kake kiran mu zuwa gare shi. Yana daga ciki. In dai ka yarda bayan Qur'ani da hadisi za a kawo zantuttukan wasu magabata, zan kawo magabatan dan da bakinka ka faɗa ka yarda da Fodiyawa. In kuma na kawo daga littattafansu kace baka yarda da su ba, to sai mu ga kuma me za mu ce. Wannan kenan. Na ce hujja ta biyu shine Shehu Adamu Ilori ya rubuta a littafin shi Al-Islam fi Nigeria cewa walan ma balantu littafin shi Usman Dan Fodiyo ne. To ga abin da ya rubuta shi Shehu Adamu Ilori ya rubuta a cikin littafin shi na Al-Islam fi Nigeria a shafi na 141, ya ce wa kataba Shehu Usmanu an nafsihi. Shehu Usmanu radiyallahu anhu ya rubuta da kanshi fi risalatin, a cikin wata risala sammaha wadda ya ambace ta walan ma balagtu 36 sana, sunan littafin kenan. Abinda Shehu Dan Fodiyo ya rubuta a cikin, inji Shehu Adamu Ilori a cikin wannan littafin nashi, wanda Shehu Adamu Ilori shi Shehu Dan Fodiyo ya rubuta littafin da kanshi, ya ce auda fiha bayanal jazbil ilahi, ya sanya bayani a cikin littafin, ya sanya irin bayani na jazaba ilahiyya allazi hasala lahu, wadda ta same shi, wa bayana a talqinahu alwird alkhas bihi, da kuma yanda Allah ya lakkana masa wani wurdi nashi na musamman, wa huwa an yuqala alhamdulillahi rabbil alamin ashara marra, shine mutum ya riƙa karanta alhamdulillahi 10, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam 10, astaghfirullah alazim 10. Wannan kenan. Nace hujja ta uku, Sardauna ya sa Malam Abubakar Gumi ya fassara wannan littafin da Hausa. Wannan shi yake nuna mana cewa littafin Shehu Dan Fodiyo na walan ma balagci da kai ƙaryata ka ce ba littafin shi ba ne saboda wani a Sokoto ya faɗa maka, to mu ga hujjojinmu. To irin waɗannan abubuwan naka su ne abun mamaki, abin jin haushi a cikin yadda kake salon karatunka. Na wa ƴan uwa alƙawari cewa tun da shi ya kasa kawowa daga littattafan malamanmu abubuwan da aka faɗa akan Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wanda ke nuna cin zarafi, to ni yanzu zan kawo littattafan malamansu akan abin da suka faɗa wanda isharar shi shine zuwa ga yiwa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam jafa'i. Daga ciki jiya na faɗa, na ce akwai wani malamin su da ya yi rubutu akan cewa kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ɗaya daga cikin gumakan da yanzu ake bauta a duniya, gunki. Kabarin manzo Allah gunki, in ji wa, in ji malamin salafiya. Shine wa? Shine Abdul Aziz bin Yahya al-Bur'i al-Yamani. Ya faɗa a cikin littafin shi Qawari'ul Asinna fi Raddi ala A'da'is Sunna a shafi na 27, abin da ya ce inna ubadal asnami fi zamanina kathiratu. Sai ce a wannan zamanin namu masu bautawa gumaka suna da yawa. Wa min tilkal asnami, sai ce daga cikin gumakan da ake bauta a wannan zamanin kabarin Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kaji kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gunki ne, in ji malaman salafiya. Gunki ne, in ji malaman salafiya. Wannan ta sa malamin ka Albani da wasu daga cikin malamai suka yi ikitirahin cewa ya kamata a cire kabarin manzo Allah daga cikin masallaci. Bari in karanto gurin. Albani ya faɗa a cikin littafin shi Tahzirus Sajidi min ittikhazil quburi masajida. In kana da shi ka ɗauko ka duba shafi na 68. Me zaka ji Albani ya faɗa? Yana magana akan masallacin Annabi, sai cewa yayi, in ji Albani, qultu, Albani ce sai na ce wa mimma yusafu lahu, yana daga abin da za a iya yin baƙin ciki in an gan shi ko an ji labarin shi, anna hazal bina, cewa wannan ginin da ke kan kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallama qad buniya alaihi munzu qurunin, an gina ne akan kabarin Annabi tun karnuka da suka wuce masu yawa. In lam yakun qad uzila tilkal qubba al khadra al aliya. Nan jumla ce itiradiyya, yana ce matuƙar fa ba wannan kabarin aka cire ba, matuƙar wannan qubbar al khadra, wato inda kabarin, matuƙar ba a cire shi daga cikin masallaci ba, wa uhital qabaru Ash-sharifu bin nawafiz an-nuhasiyya, a zagaye kabarin da tagogi na wannan azurfa, ba azurfa, wannan abun me yake ce masa, nuhas, ba gangaru, kamar gangaruwa dai, silba. Wa zakharif, da adan da aka yi duk ya kamata a cire, inji Albani, yana kawo iktirahin a cire. Wasijif, da kuma labulaye da aka zo aka sassanya. Wa gairi zalika, da ya ce duk waɗannan mimma la yardahu sahibul qabri nafsuhu, wanda shi mai kabarin da kanshi ma ba zai yarda a zo a ce an wa wannan kabarin nashi wannan adam ba. Yace an sanya wannan tun zamani mai yawa, ya kuma kamata a ce an cire. Yanzu an zo an yi gini a kan shi, an sanya mai tagogi masu tsada, an zo an sanya masa, an yi mar ado, an sanya masa labulaye. Yace duk waɗannan abubuwan da aka yi akan wannan kabarin, shi kanshi mai kabarin sallallahu alaihi wasallam ba zai yarda da shi ba. Bal Albani sai ce bar ma dai kadara aitu, ya ce na gani da ido na hina zurtul masjidan nabawiyyal karima, lokacin da na je masallacin nan na annabi mai girma. Kaga zurtul masjida, shi masallacin ya je ziyara, saboda malamin ka Ibnu Taymiyya daman ya ce haramun ne mutum ya niki gari ya tafi ziyarar kabarin annabi, amma ka niki gari ka tafi ziyarar masallacin Annabi wannan daidai ne. Mu kam daman Shehu mu Shehu Ibrahim radiyallahu anhu cewa shi wannan fatawa ta dan Taymiyya baya tare da ita, yana tare da fatawar salafus salih waɗanda suka gabata nagartattu, ba irin waɗannan magabatan lalatattu ba. Shi ya ce aini huwal hibbu Ibrahimu qad jaa za'iran li ahmada khairul alamin wa shakira, faman kana yanhu lil Madinati za'iran siwahu fa inni ji'tu ahmada za'ira lahu al masjidul ali fa taha mushiduhu wa aqtahu rawdal jinani mujawira. Sai ce ni dai in ka ganna a Madina annabi na je ziyarta. Sai ce in wani ya ga zai tafi Madina ya ziyarci wani annabi, in dai har a Madina kana da wani abu da ya kai muhimmancin ka ziyarce shi banda annabi, ce je ka ziyarce shi. Ni dai ba ni da wani muhimmin da zan ziyarta a Madina sai annabi, shine na farko. In yaso duk abin da zan ziyarta bayan nan zan ziyarce shi ne dan dangantaka shi da annabi kawai. Sai ce masu cewa sun tafi su ziyarci masallacin, sai ce banda su, masallacin nan fa duk darajar da ya samu ya same ta ne dan an ce masjidun nabiyyi, an danganta shi zuwa ga annabi. Da ba da annabi aka danganta shi ba, da wani ne ya gina shi, to darajar shi ɗaya da sauran duk masallacin da ba na annabi ko na Makka ko na Ka'aba ko na wannan gurin ba a Qudus. To amma shi wannan cewa hina zurtul masjidan nabawiyyal karima wa tasharraftu bis salami ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da naje na ziyarci masallacin Annabi na kuma samu damar yin sallama akan annabi sallallahu alaihi wasallama. Yace wannan ya faru shekara ta 1368 bayan hijira. Sai ce ra'aitu, sai na gani fi asfali ha'itil qabri shimali, daga ƙasar bangon masallacin ko bangon rauda din na daga arewa. Sai ce sai na ga wani mihraban sagiran, wani dan mihrabi ƙarami, wara'ahu suddatu murtafi'a, bayan shi an dan yi kamar wani dan dandamali haka ya dan dago sama. Murtafi'atun an ardil masjid qalilan, ta dan daga sama, dan tudu, ya dan yi tudu haka saman ƙasar masallacin. Sai ce isharatan, wanda hakan fa nuni ne ila anna hazal makana khasul lis-salati wara al-qabri. Wai ya ce wannan fa abin da yake nuna wannan gurin an tanade shi ne saboda wasu suna shiga bayan kabarin suna yin sallah suna kallon kabarin. Sai cewa yi fa ajibtu hina izin, ya ce sai mamaki ya kama ni a lokacin. Kaifa zallat hazihi zahiratu wathaniyya qa'imatan fi ahdi dawlati tauhid. Kaji wai mamaki sai ya kama shi, wai ya za a yi wannan zahirar ta bautar gunki har yanzu a ce tana nan a wannan daular da ake ganin daula ce da tauhidi ya kafa, wai daular Al Saud.
La ilaha illallah.
Wai yana mamaki, wai ya za a yi wai kabarin annabi ne gunki, zahira wathaniya, zahira mamaki ke kaifa zallat hazihi zahira alwathaniya qa'imatan fi ahadi dawlati tauhid. Kaji raudar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kuma ya ce fa shi kawai wai alama ne ya gani ana sallah, bai ga ana sallah ba zai yi bayani fa, zargi ne da sharri irin nasu fa. Sai ce to aqulu haza, ya ce ina faɗin haka ma al-i'tirafi bi annani lam ara ahadan ya'ti dhalika al-makan lis-salah. Yace duk da ina faɗi tare da itirafi cewa ban faga wannan ya zo yayi sallar ba a nan, amma dai na san wannan gurin dan sallah aka kirkire shi. Saboda haka ashe har yanzu wannan zahira ta bautar gunki tana nan, wai bautar gunki cikin masallacin Annabi. To in dai sun ce a masallacin Annabi ma akwai zahira wasaniya, ai kar mu damu dan sun kalli gidajen shi hannunmu sun ce ana bautar gumaka. Ga Albani ya shiga ɗakin Nana Aisha, Raudar Annabi Muhammad ya ce wai ya ga zahira wasaniya a cikin ɗakin Annabi, a masallacin da shine daraja ta farko, ko buƙar da zan ce buƙa daidai inda Annabi yake kwance a duniya shine muhallin da yafi kowane muhalli daraja a duk abin da Allah ya halitta. Wannan da ittifaqin malamai, banda ɗan Taimiyya da mutanen shi, su kaɗai ne suka ce a ba su yadda ba. Amma duk malamai sun tafi inda Annabi alaihi salatu wasalam yake kwance, to babu inda ya kai wannan gurin daraja, ko al'arshi ko kursiyu, ba maganan Ka'aba ake ba. Banda ɗan Taimiyya, shi ya ce bai yarda ba, da shi da ire-iren mutanen shi. Sai to a wannan wurin Albani ce wai har yanzu akwai zahira wasaniya. Dan Allah, Annabi alaihi salatu wasalam ya zo ya yi jihadi ya kafa addini, amma wai yanzu Albani ya shiga ɗakin shi, ɗakin matar shi, maɓuɓɓugar tauhidi, ya ce wai har yanzu akwai zahira wasaniya. To ƴan uwa, idan waɗannan mutanen sun kafirta mu, sun ce mana mushrikai, ai yana gaba abun mamaki ba ne ba. Tun daga shi Albani ya ce har yanzu a ɗakin Annabi Muhammadu akwai zahira wasaniya, kuma fa da tare da cewa shi fa duk da haka shi fa bai ga wanda ya sallah a gurin ba, amma kawai dan ya gaya wa kabarin Annabi abin da ya ga dama ya faɗi haka. Sai cewa yayi abin da yasa ba har abin da yasa ni ban ga wanda ya sallah a gurin ba, sai ce lishiddatil muraqabati min qibalil hurras, saboda tsananin kula da masu gadin wurin suke yi, almuwakkalina ala man'in nas min an yatu bima yukhalifu shari'a, waɗanda aka sanya su aka ɗora su wakilci su hana mutane daga aikata duk abin da yake saɓawa shari'a inda alƙabari sharifi, a wannan kabari maɗaukaki. Fa hadha, ya ce to wannan hurras ɗin da aka sa masu hana mutane tsayawa rautar Annabi su yi abin da ba daidai ba, mimma tushkaru alaihi daulatu Saudiyya, yana daga abin da ya kamata a yi wa daular Saudiyya godiya. Walakin to kaji ya ce ya kamata a gode musu da wannan, sai ce sai dai fa haza la yakfi. To amma ina so in ga daular Saudiya, in ji Albani, ce wannan bai isa ba fa, wala yushfi, kuma ba zai warkar ba. Wa qad kuntu qultu munzu salasa sanawatin fi kitabi Ahkamil Janaizi wa Bida'iha, ya ce domin na faɗa tun baya da shekara 3 a littafi na wanda na ambace shi a Ahkamul Jana'iz da Bid'o'i, hukunce hukuncen da ke cikin jana'iza da bid'o'in da ke ciki, a shafi na 208, sai ce na faɗa a cikin littafin, ji Albani, ya ce fal wajibu, abin da yake wajibi, wannan cikin Ahkamul Jana'iz shi ya kawo wannan a cikin littafin shi Tahzirus Sajid. Sai ce to dama sai istishhadi da abin da kuma ya faɗa a littafin shi Ahkamul Jana'iz. In ka je ka diba Ahkamul Jana'iz shafi na 208 zaka iske wannan. Sai ce fal wajibu, abin da yake wajibi, arruju'u bil masjidi annabawiyyi ila ahdihi sabiq, mu dawo da masallacin Annabi zuwa yadda yake a da. Wazalika, ya ce to ta ne za a mai da masallacin Annabi zuwa yadda yake a da? Shine ta hanyar bil fasli bainahu wa bainal qabrin nabawiyyi bihai, kawai a rabe tsakanin masallacin Annabi da kabarin, a sa bango a tsakani. Har ya faɗi yadda za a ya ce yumtaddu ko yamtaddu min ash-shimali ila al-janub, ya ce sai a janyo bangon tun daga arewacin masallacin a ja shi har ƙarshen kudu. Idan aka yi haka, bihaisu anna ad-dakhila ila al-masjid la yura fihi ayyu mukhalafa la turdi mu'assisahu sallallahu alaihi wasallam, yanda idan mai sallah ya zo ya shiga masallacin ba ma zai ga kabarin ba ma kwata-kwata, balle har a ga yayi wani abu da zai saba wa shari'ar Annabi Muhammadu a faɗar su fa. Wa taqidu, ya ce ina da aqida, na kudirci haka a raina cewa anna haza min alwajibi ala dawlati Saudiyya, ya ce wannan aqida ta ce yin haka shine ya zama dole ga sarakunan Saudiya, idza kanat turidu an takuna hamiyatat tauhid haqqan, in dai da gaske daular Saudiya da gaske ta shirya kare tauhidi, sai ta fidda kabarin Annabi daga masallaci. Kaji wai ba inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai masu irin wannan maganganun su ne za su zo su ce wai wasu mutane suna kaskantar darajar Annabi, wai tauhidi ba zai kafu ba sai an cire raudar Annabi Muhammad daga masallaci. Tauhidi. To kalubalen da nake so Asadus Sunnah ya kalla mu tattauna shi abin da za mu yi magana. Shin wannan salafiyyar da suke da wannan itikadin kuma sun ce salaf suke bi, shi shigar da raudar Annabi Muhammadu cikin masallaci waye shigar da su? To wannan ka shirya kare wannan, dan ni zan tambaye ka akai. Idan fa ya tabbata waɗanda suka shigar da wannan raudar suna cikin alqurunul mufaddala, sai waɗannan suka zo suka ce a cire, kuma suka ce suna da awan salafiya, ƙarya suke yi.
Ba da'awan salafiya suke. Kuma duk wanda ya ce yana da'awan mutane zuwa ga fahimtar waɗannan mutanen, to yana so ya gaya mana salaf ɗin nan da ake kira zuwa gare su ba annabi ba ne da sahabbai, ko in ce ba sahabbai ba ne da tabi'ai. A'a, Ibnu Taymiyya ne da iskan da ke ƙasa shi. Astaghfirullah, harshe na ya kuce, amma afuwa, da malaman da ke ƙasa shi. To wai wannan wai tauhidi, kai gwamnatin Saudiya ba za a yadda daula ce mai kare tauhidi ba da gaske sai ta cire kabarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga masallaci, in ji Nasiruddin Al-Albani a cikin me, a cikin Kitabu Ahkamul Janaiz, shafi na 208. Sai cewa yayi wa qad sami'na, ko da yake hakika mun samu labari, annama amarat bi tawsi'il masjidi, cewa gwamnatin Saudiya yanzu ta yi umarni da a ƙara yalwata masallacin mujaddadan, a sake sabunta yalwata shi. Sai ce fala'allaha, sai ce to ina fata watakila ta tabanna iktirahana haza, za ta kula da wannan shawarar da muka ba da, kila za ta yadda ta ɗauki wannan shawarar. Wata ja'alu ziyada min al-jihatil garbiyya wa gairaha, min al-jihatil garbiyya wa gairiha. Sai ce idan aka tashi, in aka cire rautar Annabi aka maida ta wajen masallaci, sai in ya so sai a buɗe masallacin daga ɓangaren yamma, a ƙara mai yalwa daga yamma, wa gairiha, da wani yankin da ba nan ba. Wata suddu bizalika an naqasa allazi sayusibu sa'atal masjidi iza nufiza al-iqtirahu. Sai ce in an yi haka aka ƙara masallacin daga yamma, sai zama can gibin da aka samu na rage masallacin da aka fidda inda rauda take, aka ja doguwar katanga tun da ƙarshen arewa har ƙarshen kudu, kaga duk wannan sahun gaba ɗaya an fidda shi ya koma wajen masallaci. Sai ce kaga masallacin zai ragu. Yace to sai a dawo daga nan yamma kuma, in aka dawo daga yamma sai a ƙara yawan masallacin. Sai ce to wannan sai ya zama wancan gibin da aka samu an cike shi a nan. Sai cewa yayi arju, ina fata an yi haƙiƙ Allahu zalika ala yadiha, Allah ya tabbatar da wannan abin da nake fata akan hannun wannan hukumar ta Saudiya. Wa man aula bi zalika minha. Sai ce ko da yake daman wane ne yafi Saudiya cancanta da ta yi wannan abu a tunanin Albani. Yanzu masu wannan ababen a littattafansu su ne za su zo su ce wai muna kaskantar da darajar manzan Allah, wai ana ce tauhidi ma ba zai yiwu ba sai an fidda kabarin Annabi daga masallaci. Ɗaya kenan. Ana cewa kabarin Annabi Muhammadu gunki ne, biyu kenan. Ana cewa har yanzu zahira wasaniya bautar gunki tana ɗakin Nana Aisha. Zahira wasaniya bautar gunki tana ɗakin Nana Aisha. Ɗakin Annabi Muhammadu nan ne asasin bautar gunki. To in sun je sun ce a wajen gidan wasu shehunne ana bautar gunki, bai ƙarya ba. Wannan littafin su ne, wannan ba littafin makiyansu ba kamar yadda wancan ya ɗauko Taqiyuddin Hilali yana karantawa. Wannan littafin Albani ne, shehun malami Albani, wanda da na so in yi halƙoƙi akan shi. To ina so malam dan Asadu Sunnan nan cikin abubuwan da ya kamata ya kula da kyau in za mu tattauna, yayi shirin kare wannan dagar da kitabu was sunna da kuma maganganu na as-salafus salih. Mu tattauna da shi, shin yan bid'a ne suka sanya wannan raudar a masallacin manzon Allah, ko kuma a'a alqurunul mufaddalan wancan khiyar din wancan alqurunul mufaddala su ne suka yi? Ɗaya kenan. Na biyu, shi ya yarda kabarin Annabi gunki ne? Ya yarda? Ya yarda? In fa bai yarda ba to sai dai fita daga salafiya, dan su yan salafiya sun yarda kabarin Annabi gunki ne. Saboda in baka yarda ba kabarin Annabi gunki ne, sai dai ka fita daga salafiya, dan su sun karrara wannan, sun yarda shikenan. Kuma za mu yi magana da kai akan rushe-rushen da aka yi a cikin Baki'a da Uhudu. Kai bahasi akai, ko da shi Google ne sai ka je ka tambaya, tunda shine babban malamin ka. Wannan ba na tsaya a nan ba, lokaci na ya cika ne nake kallo. Akwai maganganu da yawa da zan kawo a waɗanda za mu tattauna su a cikin wannan halƙoƙi, saboda ya kamata lallai mutumin nan ya san cewa tun da shi ya kasa kawo abin da yake ƙarya cewa akwai a littattafanmu, dan da akwai wallahi a wannan halka 104 da ya yi da ya kawo. Sai dai ya ce an ce an ga Annabi. Wanda ina jiran ka, na fi kowa murnar ka fito duniya, dan dama ina gayyace ka, ka fito duniya in shafa kwakwalwar kanka, dan abin da kake tunani kana da shi na guzuri ka zazzage min shi tas, ni kuma in maka aiki akai. Duniya ta fahimci wai shin da mai kora ganin Annabi ya kazatan da mai tabbatarwa wane ne yake akan sunna. Kuma wannan ba yana nufin cewa kuma ina kare wanda ya yi ƙarya ya ce ya ga Annabi alhali bai gani ba. Lalle za a same su, tabbas za a same su. Amma abin da nake karewa shine ba zai yiwu ba kuma a ce duka ƙarya ne bayan Annabi ya tabbatar gaskiya ne. Wannan shine abin da Amma wannan wane ya ce, wane ya ce, yanzu kana ta maganan Malam Yusuf Ali. Yusuf Ali yana nan dare, ka je ka tambaye shi mana, ka tambaye shi. Ina magana akan waɗanda suka faɗa malaman musulunci na duniya suka amsa, kuma yanzu su ba sa alaƙa hayati. Amma wannan abin da suka faɗa har yanzu yana nan a rubuce a littattafai, yana rubuce a zukatan salihan bayi na cewa sun faɗa kuma an yarda kuma gaskiya ne, kuma har yau ba a gano ƙaryar ba. Kuma wanda yake ƙoƙarin ƙaryatawa sai dai a cikin karatuttukan shi na ƙaryatawa a yi ta jin ƙarya, kamar yadda muke ji a karatun wannan. Ƙoƙarinka na ka ƙaryata wannan matsala ɗaya ce kake son ƙaryata daga zancen Shehu Tijjani radiyallahu anhu, amma kafin ka ƙaryata matsala ɗaya kai kuma kayi ƙarya ta fi 10. To wannan shine kaga haƙƙin gaskiya ita haka take. A ƙoƙarinka na ƙaryata gaskiya sai dai kai ƙaryar, gashi sai yi kake yi, sai yi kake yi. Za mu sake fiddo wasu maganganun da ka faɗa waɗanda suka zama ba gaskiya ba ne ba, sai mu sake warwarewa insha Allah. Zan takaita harkata a nan, kuma muna maraba ahlan wa sahlan. Idan malam ya amsa abin nan da na faɗa masa cewa mu tattauna da shi a Zoom, ɗaya kenan. Ni ban yadda mu je wancan a platform ɗin da yake faɗa ba, ban yadda ba. Mu tattauna da shi a Zoom, gani ga ka, kowa yana kallon mu a bidiyo. A sanya a page ɗinka, a sanya a page ɗina. Daga baya idan shi ma wancan ɗin mai wancan platform ɗin zai sharing, yi sharing. In ma mai Kibla FM zan kira ni ma ya yi sharing, a yi sharing ko ina a watsa. Lokacin da muke ya zama platforms ne da yawa suke kallon mu, guri guri suna kallon mu ta Zoom. Na yadda da wannan. Sannan kawai shine ina roƙo malam in ya yarda mu yi da larabci kamar yadda na faɗa da farko. In kuma bai yarda ba, yana ganin larabcin shi wuyan shi bai isa yanka a ɓangaren arabiya ba, saboda na ga kamar akwai wannan matsala din, duk da ya ce ya je ƙasar larabawa ya karanci balaga a hannun larabawa, duk ba wannan ba ne. Ka yi furicin mu ji larabcin. Ai akwai balidin zihni wanda zai je shekara 10 a makaranta bai gane komai ba. Na sani ko kana ciki ne? Na sani ko kana ciki? Ka zo mu yi larabcin kawai. So wannan kenan. Bayan nan in ya yarda da wannan, ni ko gobe kira ni. Ni ba ni da wani shiri, ni a shirye nake. Kawai dai ka shirya cewa ba kai kaɗai zaka tambaye ni ba, a'a, zaka tambaye ni zan tambaye ka. Dan ni ba bawanka ba ne ka sa ni a gaba, ko kuma ba malami ba ne da ɗalibi ka sa ni a gaba kai ta tambaya ta kana mun imtihani. Ba ajin jarabawa muke ba, a ajin munazara muke. Da ajin jarabawa muke sai in haƙura kai ta tambaya ta yana baka ansa. To ba ajin jarabawa muke ba, ajin munazara muke. Saboda ka tambaye ni in tambaye ka ne. Duk tambaye ka ɗaya, ni ma akwai tambaya ta ɗaya da za su biyo baya, sai mu tattauna. In ka yadda gobe ma ka kirawo ni, na shirya. Ƴan uwa, in kun ga ba a yi muƙabalan nan gobe ba ko jibi ba, ba daga ni ba ne, daga malam ne. In ya shirya gobe ma kira ni. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.